أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايعكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 15 ga watan Safar, shekara ta 1442, wanda shine ya zo daidai da 3 ga watan 10 miladiya ta 2020. Ko biyu ne? Ko ki ashe ji aka samu yancin kai ko? 2 ga watan 10 miladiya ta 2020. Shi gaba da karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi, muna magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen shayarwa a musulunci, auren da sanadiyar shayarwa a musulunci yake haramta. Malam ya kawo wasu bayanai da muka tuke su a baya, wadda ya yi magana kan cewa magana ƙarshe da malam ya ita ce magana akan shin ɗanka ta ɓangaren shayarwa shi ma ba za ka auri matarsa ba, kamar yadda ɗanka na cikinka ba za ka auri matarsa ba. Da shi ne ma da ya ce nan an samu saɓani wajen malamai, suka ce ai wannan ɗa ne na jini, wannan kuma ɗa ne da ɓangaren shayarwa. Da haka wasu suke ganin cewa haramcin na tsayawa ne a iya kansa shi yaron, banda abin da ya ɗoru a kansa. Kenan malamai suna ganin cewa ɗanka ta ɓangaren shayarwa, kenan yaron da matarka ta shayar da shi, idan ya auri mata ya saka, kai mijin mata da ta shayar da wannan yaron za ka yi auren matarsa. Muna ganewa? Wannan shine inda malam ya tsaya a wannan littafi na Minhaj. To akwai wasu fawaid, wasu abubuwa da za su ƙara fito mana da wannan abin fili. Akwai abubuwa manya-manya kusan guda biyar. Abu na fari game da hukuncin shayarwa, malamai suka ce dole sai ya zamanto an shayar da yaro kafin haramci ya shigo tsakaninsa da dangin mata ko da mijin mata ko da 'yan uwan mata, sai idan an shayar da yaron shayarwa guda biyar zuwa sama. Kuma kowane sha yaron ya kama maman ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi, ya saki, ya tafi wasansa, ya ƙara dawowa can wani lokaci bayan ya ji yunwa, ya sake sha so biyar, ya sha kai, ya ƙoshi, ya saki, ya tafi wasansa. Ƙoshi yayi ba ɗaukan hankalin shi aka yi ba. Sannan ya zo wani wata ran daban ko lokaci daban ya sake sha, yunwa ta kawo shi. Ba sai wannan an yi wannan abun sau biyar zuwa abin da ya sama, sannan haramci ke shigowa. Aisha, Allah ya kara mata yadda, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahrimul massatu wal massatan, tsotsa ɗaya na nonon mace ko tsotsa biyu bai haramtar da alaka tsakanin mace da shi wannan yaron, da danginta da wannan yaron. Dan kawai yanzu yaro ya zo ya kama maman mace ya saki ko ya saki, wannan ba abin da ya hada haramci tsakanin shi yaron da matar ko yan uwanta, tana nan a matsayin wadda ba muharramarsa ba har yanzu. Da haka wani sha ɗaya, tsotsa ɗaya, tsotsa biyu bai harawa, haka 11 ya ƙoshi ma, 12 ya ƙoshi ma bai hanawa, har sai an kai sha guda biyar wadda duka ya ƙoshi zuwa sama. Sannan Aisha, Allah ya kara mata yadda, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim da Abi Dawud da Tirmidhi da Nisa'i, take cewa kana fi ma unzila min alqur'ani ashir rada'at. Farkon abin da Allah ya saukar a Qur'ani mai girma shine abin da yake haramtar da yaro da mace da danginta shine shayarwa guda 10 ma'alumati, wadda wannan shayarwan sai an san su, a sani a san su, kuma yaro ya sha ya koshi ya bari. To wayannan su ne hurimna, su suke hana, su suke kawo haramci tsakanin mace da yaro da danginta.
Thumma nusikha bi khamsi ma'lumatin. Daga nan daga baya sai Allah madaukin sarki ya rage guda biyar, ya bar guda biyar. Kenan da Allah ya saukar da 10, sai Allah ya rage biyar, yanzu sai suka dawo guda biyar. Fatuwafi Rasulullahi wa hunna fi ma yaqra'u min alqur'ani. Aisha take cewa hakan nan annabi ya rasu, abinda ake karanta wani alqur'ani shine shayarwa guda biyar su suke haramtar da mace da danginta da wadda ta shayar. A wata riwaya daga Aisha, kamar da yake so Daraqutni, take cewa la yahrumu duna khamsu rada'atin ma'lumat. Duk wani abu da ya zama an shayar da yaro ƙasa da shayarwa guda biyar, to wannan bai haramtar da komai, sai idan ya kai guda biyar zuwa sama, kuma sai an san su, banda wanda ba sani ba, sai yaro ya ƙoshi, banda wanda yaro bai ƙoshi ba. Wannan shine shar'i na farko. Shar'i na biyu shine ya zama yaron da ita mace ta shayar, ta shayar da shi ne a ƙasa da shekaru 2 na haihuwarsa. Allah yake cewa wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini. Mataye za su shayar da 'ya'yansu ne tsawon shekaru guda 2, wata 24. Sai Allah ya ce liman arada an yutimma rada'a. Allah ya ce amma wannan shekara biyun ba wai an ce dole dole tilas ba ne, wanda ya ga dama ne zai kai wata 24, wanda bai ga dama ba a wata 22, wata 20, wata 18, in an samu daidaito tsakanin mata da miji ana iya yayi yaro. Ba zai taɓa yiwa mace ita kaɗai hakan nan ta yi ra'ayin kanta ta ci yaron nan ya fiye shan nono da yawa, yana sa ni yunwa, yana sa ni hajijiya, zan yaye shi, ba ta isa ba, sai idan ubansa ya yadda. Uba kuma ba zai ce ke yaya yaron na haka kawai saboda ya girma kaza kaza kaza, sai an samu daidaito tsakanin mata da miji. Allahumma illa malamai suka ce sai dan an samu wani dalili da zai sa yanzu a nan a yaye yaron dole, ko da uwa ba ta yadda ba ko kuma ko da uba bai yadda ba. Kamar misali uwar ta samu wani matsala, ko uban ya ga yaron zai cutar da uwar, ko uwar ta samu wani damuwa, ko yaron ya zama ya samu wata damuwa a shayar da shi da ake yi, yanzu a nan ba sai an nemi shawarar wani ba, ko da wani ya ƙi yadda, ɗayan yana daman ya cire, uwar tana damar cire yaron. Misali likita ƙwararre musulmi ya ga uwar kullum ba ta da lafiya, calcium ɗinta kullum sai ƙasa yake, sai ya ce mata kin ga wannan calcium ɗin idan bakin yayi yaron nan ba za ki rabu da shi ba, yaron watan shi 20, watan 18 zai rayu ko da babu nono, ki sha ki yaye shi kawai, ya girma ne yanzu bai buƙatar nono. Idan likita ƙwararre ba da haka, yanzu anan ko uba ya ce bai yadda yaye yaron, uwa za ta yaye shi saboda tsira da rayuwarta. Da haka shayarwar take haramtarwa sharaɗi ne sai ta zama ƙasa da shekara 2. Duk shayarwar da aka wa yaro a bayan ta wuce shekara 2, to wannan ba ta cikin lissafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah yake cewa innama rada'atu min al-majaa. Manzo Allah ya ce ita shayarwar da ke haramtar da yaro da mace da danginta shine shayarwar da yaro aka shayar da shi a lokacin da nono yana masa maganin yunwa. Yanzu kaga a girman ka ne idan aka ce za a baka nono ka sha a madadin yunwa, kaga ba wani abin da zaka ji ko? Ta ina ma zai riƙe ka, ta ina? Kindirmo ma na ga wani sai ya sha kwano ɗaya fa nan. Kaga ta ina za a fara cewa wani wai kana jin yunwa ce ka sha nono ka ƙoshi. To sai nonon da yaro ya sha a babin yunwa kuma nonon ya masa maganin yunwa, to shine shayarwar da ake buƙata. Ummu Salama radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuharrimu min ar-ra'ati illa ma fataka al-am'a fi sadi. Manzo Allah ya ce shayarwa ba ta haramtarwa sai abin da ya cika tumbin yaro, kuma sannan daga cikin nonon mace sha. Yanzu kaga yaro idan ya sha nono ya cika mai tumbi zai ji ya ƙoshi. In ya ji ya ƙoshi yanzu anan to shi ya wadatu, sai ya sake tafi wasansa ko ya sake fara bacci. Kama ga duk mutumin da ya wuce shekara 2 3, ta ina nono zai cika mai ciki in dai shi ba bature bane. Bature ne sai ya gama ce mai shekara 13 ana shayar da ita. Baturiya ba sosai za a gama ce mai shekara 13 ta tafi makarantar sakandare JSS 1 ta dawo kuma ta wuta kama nonon maman tana sha. Yarinya mai shekara 9, mai shekara 5, 6, 8, duk wannan suna yi su. Wai cikakken nuna so da ƙauna ne da kuma ja a jiki. Yau yarinyar ƙarama ce, shekaran ta ma duka nawa ne, har yanzu ana sata a nono. In ba wannan wautar ba, in ba bature ba, yanzu wannan wautar. Da aka shi sa Ummu Salama take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shayarwa shine da ya cika tumbin yaro, Kuma sannan daga nonon maman shi aka shayar da shi. Wa kana qabla al-fitam, annabi ce kuma ya zama yaron kafin a yaye shi. In aka riga aka yaye yaro, yanzu duk shayarwan da za a masa ba ta da wani tasiri kwata-kwata. Wannan ita ce magana da aka samu daga Umar dan Khattab da Abdullahi dan Mas'udu da dan Abbas da Abdullahi dan Umar da yawa daga cikin sahabbai cewa shayarwa sai idan ta zama kafin a yaye yaro, kuma yaro ya sha ta a matsayin abinci, ita ce ke da tasiri. Sannan akwai wata tattauna da aka yi tsakanin malamai wadda suke ganin, wasu suna ganin cewa babu laifi a iya sha da ƙato, a samu gabjejen mutum, gabjeje gardi, a shayar da shi nono kuma shayarwar ta tasiri. Wasu kuma suna ganin a'a, ba zai yi ba. Wannan magana ta taso ne sanadiyar wani hadisi da aka samu tsakanin da hadisi daga Aisha radiyallahu anha, take cewa Sahla binti Suhail ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahla din sahabiya ce. To da sama Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa, ya Rasulullahi, inni ara fi waji Abi Huzaifata. Tace, ya manzo Allah, ni fa a fuskan mijina Abu Huzaifa ina dan ganin wani canjin fuska da ɓacin rai saboda shigowar da Salim yake yi gidanmu. To shi kuma Salim din a hannunsa ya girma, tun yana ɗan ƙararramin yaro hakan nan, bai wuce shekara 2-3 ba yake shigowa gidan. Ka san ana samun wannan a unguwa, sai ka samu yaro ƙarami yana shigowa gidan mace tun yana ɗan ƙararramin yaro har zai girma, ita ce ɗakinsa tana zuba mishi tuwo har ya zama saurayi ma yana shigowa gidan, ta ɗauke shi kamar ɗa. Yana iya faruwa, musamman ma wani kuma ma a zaman gidan haya ne za a yi, sai mutane sai a tashi. Idan aka tashi sai ga shi yaron da aka zauna gidan haya da shi da wata mata, kawai saboda jinin sai da matar sai ya ci gaba da zama a gidan. Duk ana samu. Ɗazu ɗazu ma wata bai Allah ke ban irin wannan labarin, ta ce akwai wata mata sun yi zaman haya da ita, zaman daɗi, ga ɗaki ga ɗaki. To sai mamar yaran ta rasu. Mamar yaran ta rasu, saboda ga ɗaki ga ɗaki sai ta riƙe su zuwa lokacin da za a gama, za a ɗan gama dai zaman ta'aziyya hakan nan, a ga kuma ya za a yi da yaran. Da babansu ya yi aure, kawai sai yaran suka ce su ba su babansu ba, a nan wajen matan nan za su zanna. Ɗazunan take ban labari, ta ce kuma babu haɗin ya babu na baba, kawai zamantakewar gidan haya da aka yi zaman daɗi, yanzu yaran suna hannunta kamar ‘ya'yanta. To ita wannan Sahala ɗin ta riƙe Salim tun yana ɗan ƙanƙani a hannunta, da ya zama saurayi ƙato da shi, sai zama idan ya shigo gidan, ita wannan Sahala ɗin uwar ɗakinsa ce, in ya shigo gidan sai ta ga Abu Huzaifa ya ɓata rai saboda ya ƙaton namiji saurayi gabje zai dinga shigo min gida. To abin ita kuma yana damunta saboda tana ga wannan yaron kamar ɗanta ne. To sai ta kawo kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, ya Rasulullahi, kaji matsalar nake fama da ita. Annabi sai ya ce ardi'ihi. Manzo Allah sai ya ce, to tunda shi saurayi ne kuma kina so yana shigowa gidanki kuma mijinki baya so, to ki shayar da shi nono. Qalat kaifa arduhu wa kabir? Ta ce, ya manzo Allah, ya zan shayar da saurayi gabjejen mutum da gemu da gashin baki da komai, kuma gashi shi saurayi, ya manzo Allah, babban mutum, dai na zan shayar da shi? Fatabassama Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi murmushi ya ce, kad alimtu annahu rajulun kabir. Annabi ce, ai na san cewa babban mutum ne, amma ni nace ki shayar da shi. Shi ke ita kuma Sala bintu Suhail ta je ta shayar da wannan Salim, da ta shayar da shi nono, daga nan sai ya dinga shigowa gidanta. To amma malamai suka ce lokacin da za ta shayar da shi din, malamai suka ce ba wai ta hada mamanta da bakinsa ba ne, a'a, malamai suka ce ta tatsa mishi ne a wani koko hakan nan, ko wani dan masaki hakan nan ya sha. Da ya sha shi kenan sai aka zagaya mijin, to ai gashi matarka ta shayar da wannan bawan yanzu ya wannan mutumin Salim, yanzu da aka ya zama ɗanta na shayarwa. Shi kenan sai mijin hankalin shi ya kwanta, yanzu ya riga ya san wannan ɗan matarsa ne. Shi yasa wasu daga cikin magabata suke da wannan fahimtar cewa ko mun girman mutum, idan har aka shayar da shi nono, mace shayar da shi, to yana iya haramta gare ta. Shi yasa lokacin da Abdullahi dan Abbas yake so ya ƙara mata, matan shi uwar gidan sai ta ji labari, sai ta lallaba ta nemo yarinyar da yake so ya ƙara auren da ita. To ta gabza mata nono ta shayar da ita. Da ya ji nema aure ta ce, ya zaka wa zaka aure? Ya ce wance wance. Ta ce na nawa kuma? Ai na shayar da ita. Ta ce kin ga yar bakin ciki ko ta mun bakin ciki? Kaga ai ba zai yiwu ya auri yarsa ba, tunda matar ta ai ta zama yarsa ai. To wannan shine fahimtar wasu malamai, amma Jumhur suna ganin cewa kususiya ce ta Annabi, kususiya ce manzo Allah ya bar wa Salim da ita wannan matar. Annabi sallallahu alaihi yana daman ya wanzar da wani abu. Ko wani sahabi da ya saki matar shi saki uku a makabarta, Annabi ya gan shi hankalin shi a tashe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya na ga hankalin ka hankali tashe? Ce wallahi manzo Allah na saki matata. Annabi ya ce saki nawa? Ya ce saki uku. Kaga kaida shine ba za ka aure ta ba sai ta aure namiji ai ko? Manzo Allah sai ya ce to shikenan ba kuma mai data. Sai ce ya manzo Allah saki uku fa nace ma. Yace ƙwarai na san saki uku ne amma ka maida ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam khususiyya ce tashi. Manzo Allah yana da dama a shari'ance ya wanzar da wani abu wadda mu ba mu dama ba. A da ka wannan fahimtar Ummu Salama tana ganin ita a'a ba zai a shayar da yaro ba, khususiyya ce ta manzon Allah. Ummu Salama matar Annabi. Amma na Aisha tana ganin cewa a'a wannan abun ba khususiyya ba ne, ko yanzu yana yin tasiri. Har ma idan tana so mutum ya dinga shigowa gidanta, ga nan mutum santalin katon namiji, katon mutum babba, tana so yake shigowa gidanta, ita kuma Aisha ba taɓa haifuwa ba, tana ce da shayar da shi. Malamai suka ce ko bari ba taɓa yi ba, ko bari ba taɓa yi ba. Eh to idan ta ga tana so ka dinga shigowa gidanta, sai ta tura ka wajen Asma'u yayarta, matar Abdullahi bin Zubair. Sai ta ce Asma'u da Allah je ka wajen Asma'u ta shayar da kai. Da haka sai ka je wajen yayarta Asma'u, in ta shayar da kai, ka ga yanzu da Asma'u da yan uwan Asma'u kenan, kanwata na Aisha da danginta duk sun haramta gare ka, sai ka dinga shigowa wajen Nana Aisha. Eh ta Aisha ta fahimci haka, tana da wannan fahimta cewa ba kususiya ba ne, idan buƙata ta kama ana iya yi. To sannan abu na uku da za mu ƙara fahimta a ƙarƙashin wannan hukuncin wanda bai cikin Minhaj shine duk lokacin da aka yi shakka akan adadin shayarwan, ya kai biyar bai kai ba, ya kai biyar bai kai ba, to yanzu a bar al'amarin akan cewa bai kai ba ne, sai a baka daman auren mace. Ka zo kana son ka auri yar mace, sai da ce a kai ni ba dan wance wance ƙwarai da gaske, ai ga ɗakin mamar ka mi zama haya da ita a gidan nan. A lokacin da na haife kusan tare na haife ka da yayarta wance wance da aka mata aure aka yi ta Jos. Tare ai na shayar da tare muka shayar da kuwai, ni da aka tare muke aifuwa. Ai bana manta idan mamarka za ta tafi anguwa, akwai lokacin da mamarka ta wani rashin lafiya ya zama kwata-kwata nonon ta ya kafe, ni nake shayar da kuwa saboda albarkacin zaman cikiyar gidan haya. To sai a tambaye to ya kai so nawa kika shayar da shi? In ta ce a'a ina gafa ya kai sau 4 ko 5 ne, wallahi ba zan iya tunawa ba. Shayarwa dai da ya sha ya ƙoshi har ya sake kafin kanwar mamarka ta wuce karɓe kan nan, ko ya kai so 4 ko ya kai so 5, to yanzu a bar shi a bai kai so 5 ba, saboda a asali dama ya akwai halaccin aure tsakaninsu, ba za a gina hukunci akan shakka ba. Sai a ce a kawai ka aure ta ba komai tunda an yi shakka akan adadin, mun gane. Amma ta ba da tabbacin cewa ai ya kai so 5 so 6 tabbas, to shi kenan yanzu ta haramta maka aure, sai ka haƙura. Sannan wani hukunci na biyar da za mu ji shine, idan har ka auri mace da an shayar da ku tare, ko kuma tsakaninka da ita akwai haramci na shayarwa, baka sani ba, ko yara miliyan kuka haifa, daga ran da aka gano haka aka tabbata to auren ku ya lalace. Ba magana sai ka sake da fiskun ne, aure ya lalace ne kawai. Kamar ka auri kanwar ko uwa ɗaya uba ɗaya ne. Akwai hadisi Uqba ibn Haris yake cewa na auri wata mata, muna zaune muna zaman auren mu, muna asalin soyayyar mu, tana so na ina santa. Kawai sai wata mata baka kawai rannan sai ta kawo min ziyara. Da yake ni kaga ɗanta ne ai ko, tunda ta shayar da ni ɗanta ne. Da ta kawo min ziyara sai ta ce mu shiga gidanka wannan ga matarka, sai ce to bismillah shigo. Tana ganin yarinyar, ka san duk wanda ya riƙe kana ƙarami, sai ta ce ha ni wannan mata ka ba wance ba? Ce kware da gaske wance ce. A kin san ta ne? Ta ce a sani sosai ma, ai abin da ya hada ni da kai shi ya hada ni da ita, yadda na shayar da kai ita ma na shayar da ita. Kai kaga mata ta taro rikici, za ta bata mai aure, gashi da yara tsakani. Sai ne zo ya same ta ya ce malama bir Allah tsaya ki ji, ƙarya kike yi, baki shayar da matata ba, amma ni na san ki shayar da amma matata ƙarya ne baki shayar da ita ba. Ta ce kai na shayar da ita, ya ce ƙarya ne baki santa ma baki shayar da ita ba. Rikici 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 har gaban Annabi.
Mazala sai ce kaifa biha wa qad za'amat anha qarda'atkuma, ya za ka yi, ya za ki yi bayan ta riga ta furta cewa ta shayar da ku? Manzala ya ce kai ƙyale ta kama gabanta, an raba aure daga yau. Shi kenan tsohuwa ta raba aure. Wayannan suna abubuwan da na so mu ƙara sani game da hukuncin shayarwa, sai mu ci gaba kuma cikin minhaji. Malam sai yake cewa nan ba ta huɗu ko mun ga magana akan rada, nan ba ta huɗu al-mula'ana. Malam ya ce abin da akwai tofin alatsi ne, shine al-mula'ana, tsinuwa. Idan miji da mata suka yi wa junansu tofin alatsi ne, to aure shi da ita ya riga ya lalace har abada, ko da su biyu za su rage a duniya ba za su yi aure ba. In aka ce a duniya daga shi sai ita ba kowa, duk duniya kowa ya ƙare, daga shi sai ita, shi namiji ta mace, to sai dai su ta kallon guda suna kallon juna, ba wanda zai auri kowa, kamar shi da mamarsa ne a duniya, ba zai taɓa aurenta ba. Shi yasa ma da yake cewa ya haramu abadan ala rajuli, ya haramta har abada ga namiji an yi tazawwaja imra'atuhu allati la'anaha, ya auri matar da ya tsinuwa da ita. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzala da ke cewa almutala'inani idza tafarraqa la yajtami'ani abadan. Manzala ya ce matar da suka yi tsinuwa ita da mijinta, in har aka riga aka raba auren, annabi ya ce to ba za su yi aure ba har abadan abada, ba za su yi aure ba. To me ake ce mula'ana? Shi malam iya wannan gabar kawai ya kawo, bai fito da abin fili ba. Abin da ake ce mula'ana shine miji ya zargi matar shi da zina, shine mula'ana. Ka zargi matarka da zina, ka ce wance kin yi zina, ɗan nan da ke cikin ki ba ɗana ba ne, in akwai ɗa, in babu ɗa kuma baka da shaidu guda huɗu, kawai ka kalle ta ka ce ta yi zina. Yanzu kaga idan har bata kare kanta ba, shari'a za ta sa a mata bulala, za a jefe ta ne har ta mutu, saboda mai aure ce ta yi zina, za a jefe ta har ta mutu. Idan kuma a ta kare kanta shine yadda ka zarge ta, za ka yi rantsuwa guda huɗu ka yi tsinuwa, za ta yi rantsuwa guda huɗu ta yi fushin Allah. Wannan shi ake ce mula'ana. Kuma sannan idan har mata ta karyata miji, alƙali za a kai kesin gaban alƙali, alƙali sai ya kira mijin, sai ya kira matar, sai ya ce to ke mijinki ya ce kin yi zina, haka ne kin yi zina? Eh alƙali haka ne. Alƙali sai ce a je a jefe ta. A'a alƙali ƙarya ya mun, sharri ya mun. To yanzu kaga idan har ta ce sharri ya mata, ya ce eh wallahi alƙali haka ne sharri na mata, shi yanzu a masa bulala 80 saboda ya mata ƙazafi. Idan ya ce alƙali tabbas na ganta ta yi zina, na ganta tana zina, in dai tsakanin mata da miji ne, to yanzu a nan alƙali sai ya ce to abin da za a yi, ku yi tsinuwa tsakanin kai da ita, sai kowa ya kama gaban shi. Wannan tsinuwar ita za ta kawar da jefewa a kanta, ita za ta kawar da bulala 80 na ƙazafi shi kuma a kansa. In ba yi wannan ba, dole tsakanin biyu sai an yi ɗaya, ko a jefa matar ko kuma a yi wa mijin bulala 80 na ƙazafi. To abin da zai sarayar da wannan abu guda biyu shine a yi li'ani. Allah ya tabbatar da haka cikin suratul Nur aya ta 1 zuwa aya ta 6. Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, Allah ya ce ku sani lalle mazaje da suke jifan matayensu da zina, walam yakul lahum shuhada'u, Allah ya ce alhali ba su da shaidu, baka da shaida. Idan ka kawo shaida ɗaya, biyu, uku suka gani matarka gashi nan tana zina da kwarto, yanzu a nan babu maganan wani ayin li'ani ayi, kawai za a je a jefe ta ne saboda an samu abin da ake buƙata na shaidu. Illa anfusuhum, sai shi mijin ne kadai shaidan kansa, mijin ne kadai ya gani, bayan mijin ba wanda ya gani. Kafin kuma ya riƙe kwartan, kwartan ya kama katanga ya haura, kwarto ya gudu. Kaga yanzu ya riƙe kwarto ko ya riƙe kwarto, in dai har bai kawo shaidu ba to ba hukunci, sai dai ayi li'ani. Allah ya ce to fa shahadatu ahadihim, ɗayansu zai yi rantsuwa arba'i shahadatin billahi, zai rantsuwa guda huɗu da Allah, innahu laminas sadiqin. Miji ce wallahi tallahi gaskiya na faɗa, wallahi tallahi na ganta na zina, wallahi na ganta na zina, wallahi na ganta na zina, sai wannan su huɗu. Na biyar wal khamisatu, sai ce na biyar kuma sai ce anna la'anatullahi alaihi, sai ce tsinuwar Allah ta tabbata a kaina, tsinuwar Allah ne santa daga rahamar Allah ta tabbata a kaina, In kana min kazibin, in har ƙarya na mata ban gani ba, in ƙarya na mata ban gani ba, to tsinuwar Allah ne santa rahama Allah ta tabbata a kaina. To yanzu idan matar miji ya tashi yayi wannan rantsuwar, sai a ce to ke kuma ya za ki kare kanki? In ta ce eh haka ne na yi, shikenan miji ya tsira, sai a jaje fita. Wa yadda ala azab, yanzu abin da zai sa a tunkuɗe jefe ta a matsayinta na mata aure ta yi zina, an tashhada arba'a shahadatin billah, ita ma da ce wallahi ƙarya yake, wallahi ƙarya yake, ita ma sai ta yi guda huɗu. Innahu laminal kazibin, wallahi ƙarya yake, sai ta yi guda huɗu. Na biyar sai ta ce wal khamisatu, a lokacin na biyar sai ta ce anna ghadaballahi alaiha, fishin Allah ya tabbata a kaina, in kana minas sadiqin, in mijina gaskiya ya faɗa to ni kuma fushin Allah ya tabbata a kaina. Allah sai ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan fallan Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da jinkan Allah, wa anna Allah tawwabun hakim, kuma lalle Allah mai gawan tuba ne ga bayi, mai hikima ne cin abin da yake. Ai Allah ya san mara gaskiyan ai. Da Allah sai ya gaya manzon Allah wane ta yi zinan, wance ba ta yi ba, Allah zai gaya manzon Allah. Amma me yasa Allah bai gaya annabi ba? Saboda idan annabi baya nan kuma aka sami irin wannan kesin, wa zai gaya mana wai mai gaskiyar? Sai aka bar abin a zo a yi tufin alatsi ne. Malamai sun yi ta kai kawo tsakanin abin da miji ya faɗa a kansa da abin da mata ta faɗa a kansa, na waye fi muni? Shi ya ce tsinuwar Allah su tabbata a kansa in ƙarya ya mata, ita ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta in gaskiya ya faɗa. Sai malamai suka ce da tsinuwar Allah da fushin Allah wanne fi tsanani? Tsinuwa shine a nesan taka daga rahmar Allah, fushin Allah kuma shine Allah maɗaukin sarki ya fusata da kai, Allah ya ƙi ka, ya kyamace ka, ya kore ka. To sai wasu malamai suka ce tsinuwa abin yana da alaƙa da rahama, da aka shi ya sa ma shi da ya taso da maganar sai aka ce ya faɗi kalma mafi tsanani, saboda faɗin wannan kalmar tsinuwar za ta sa in ba gaskiya yake da shi ba, in ba ya san ya tabbatar da ya gani ba, ba zai amfani da kalmar tsinuwa a kansa ba. Ita kuma sai aka duba wace kalma ce wadda take kusa da tsinuwa, ita ce fushin Allah, sai aka ce ita kuma ta daura a kanta. Abdullahi dan Abbas yake cewa Hilal bin Umayya, wannan cikin sahabban Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi wa matarsa kazafi cewa ta yi zina da wani mutumi cikin sahabbai shi ma mai suna Sharik bin Sahma, dukan sahabbai ne. Da haka malamai suka ce ba abun mamaki ba ne a zamanin sahabbai a samu sabon Allah, ba abun mamaki ba ne, saboda ai mutane ne kamar mu, imanin su ne kawai ba irin na ba, amma kuma hakan ba masumai ba ne. Da haka shi wannan Sharik ibn Sahma din ya je ya afka wa matar Hilal ibn Umayya, shi kuma Hilal sai ya gansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ga shi wannan mutum ya kakara, shi mijin mata. Sai ce ya manzo Allah, na ga Sharik ibn Sahma yana abu kaza kaza da matata. Manzo Allah sai ce ko ka kawo shaida ko in sa amma bulala 80 a bayan ka na kawo mata kazafi. A duka ta ko'ina, ga ya ga wani ƙato da matarsa, ga shi an ce in bai ka shaida ba amar bulala, kuma ba yi da shaida, kuma shi kaɗai ya gani. Yanzu da wanne zai ji? Sai ce ya Rasulallah, yanzu idan ɗayanmu ya ga matarsa da wani namiji suna fasikanci, kawai shi kenan sai basu ya tafi nemo shaida? Ba annabi, sai ina mutum zai iya wannan? Kawai shi kenan mutum ya ga mutum da matarsa kuma wai kuma ya bari suna ta yi, kuma ya tafi nemo shaida? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ko dai ka kawo min shaida ko kuma in sa ma bulala 80 a bayanka. Sai Hilal ibn Umayya sai ce wallahi ya annabi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, wallahi gaskiya na faɗa, na gan suna zina, wallahi inni la sadiq. Yace wallahi annabi gaskiya na faɗa. Har ya sake rantsuwa ce fala yanzilanna Allah ma yubri'u zahri min al-haddi, kuma wallahi na rantsi da Allah annabi, Allah zai saukar da ayoyin da za su kuɓutar da bayana daga bulala. Ya manzon Allah, wallahi Allah ya san sun yi, kuma Allah ya san na gansu, kuma in tafi nemo shaida. Yace wallahi annabi ban da shaida, kuma wallahi Allah zai saukar da aya da zai kuɓutar da bayana. Allah ba zai bari a cutar da ni Gama akan matata, kuma na gani, kuma a ce in je in kawo shida ko ban samu, kuma a mun bulala, abin ayya min yawa ya manzon Allah, Allah ba zai bari abin haka ba. A take yana gama rufe bakinsa kawai sai ga Jibril ya sauko. Sai Allah ya saukar da walladhina yarmuna azwajahum, ayin da makaranta da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan sai tura ya ce a je a kira masa Hilal. A lokacin ya tashi, da aka je aka kira Hilal, sai manzo Allah yake cewa Allah madaukin sarki ya sani ɗayan ku mai gaskiya ne, ɗayan ku magareci ne. Shin akwai wanda zai tuba ya koma ga Allah? Manzo Allah ya ce in ma kai ka mata ƙarya sharri, in ma ita kuma ta san ta aikata take so ta musanta, amma ɗayan ku yana da gaskiya, ɗaya kuma yana da laifi. Amma a cikin ku duk wanda yake ganin zai tuba ya tuba. Manzala sai ya buɗe musu ƙofa. Miji annabi ya ce in kuma ba za ku yi haka ba, to ka tashi ka rantse guda huɗu, ka yi tsinuwa na biyar. Miji ya tashi ya gabzar tsoyi guda huɗu, ya tsine na biyar. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to biyar Allah, ke kuma yayin zaki ciki? Ke ma zaki rantsuwa guda huɗu ki ne fushin Allah na biyar? Sai ta tashi. Ka san mace da kunyar duniya gwanda ta lahira. Ta tashi ta yi guda huɗu, da ta zo na biyar sai ta tsaya. Da ta tsaya, wasu malamai suka ce a ruwayar dan Abbas shine sai aka ce mata biyar Allah ki tsoron Allah, ta biyar ɗin nan fa tana da hatsari, cewa zaki fa fushin Allah ya tabbata a kanki. Su sahabbai sun gane cewa yadda mijinta nan ya matsa har yayi rantsuwa Allah sai ya saukar da aya, kuma Allah ya saukar da aya, sun fahimci miji ne mai gaskiya. Sai yake cewa in fa kika faɗi na biyar ɗin nan fa kin tabbatar da fushin Allah ne a kanki. Abdullahi dan Abbas ya ce har sai da muka yi tsammani cewa wallahi za ta fasa yin na biyar ɗin nan, kawai ta koma ta zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a jefe ta. Kawai sai suka ji ta ce wallahi, kowa yana ji ba, ta ce wallahi ba zan kunyata dangina a yau ba, da in yi abin da za a ce na yi zina da aure na aje a jefe ni, wallahi na kwammaci wallahi in yi rantsuwar kawai dan kar ana kallon dangina da na ayi na ba musu abin kunya. Wannan magana ta nuna cewa ta aikata laifin ayi. Ta ce da in bar wa dangina abin kunya wanda rantsar. Kawai sai ta ci gaba ta rantsuwa na biyar din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rantsi, Allah ya ce shikenan. Annabi sai ya ce idan ta haihu a zo min da yaron. In yaron ya zamanto yana da kwallin ido, akwai mutum za ga an haife shi idon shi ta cikin baki, ana cewa kamar an sa mai kwalli ba, kuma sannan yana da manya-manyan ɗoyiwai, mazaunansa manya-manyan yaron, sannan ƙwaurinsa in ya zamanto ɗan siriri babu nama, manzala sai ce na kwarto ne yaron, ɗan Shariku ne, Shariku bin Samha, ɗan na kwarto ne. In kuma ya zo da surar babansa shi Hilal bin Umayya, to shi ya mata sharri. Shi kenan mata kwari ta dinga renon ciki, aka haifi yaro wata 9, sai aka ɗauko da shi aka kawo shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzala sai ga yaro kaman kwarto, wallahi kamar raba kunu shi da kwarto, shi da kwarto sak, ba abin da ya manta shi da kwarto, komai iri ɗaya, ga mazaunan su iri ɗaya, ƙaurin su iri ɗaya, idan su iri ɗaya, yayi kama da baban shi wancan, shi wancan mazinacin. Annabi sai ya ce laula ma madha min kitabillah, ba dan abin da ya riga ya gabata na littafin Allah, Allah ya riga ya hukunta abin da zai warware tsakanin su ba, la kana li wal hashanu. Annabi ya ce da ni da ki wallahi muna da case da za mu yi. A ya ba da tana da kiza na bai. Annabi ce ba dan dai Allah ya hukunta abin da ya hukunta tsakanin ke da mijinki ba, wallahi manzo Allah ya ce da ni da ke wallahi akwai wani case da za mu yi sabo yanzu. A ta ƙaryata mutumin da yake mai gaskiya, ta yi laifi kuma ta rantsi akan ƙarya. Amma annabi ce ba dan Allah ya riga ya hukunta mai hukunta ba, ba wanda ya sa Allah baki ba, da sai mun yi wani sabon case, wannan kuma ni da ke ni za mu yi. Amma sai da tunda an riga an gama to shikenan. To akwai surar da musulunci ya tsara hanyoyi guda 10 da yake kan shi tufin alatsi da tsakanin ma'auratan. Abu na farko shine idan aka kawo, idan miji ya zo ya zargi matarsa cewa ta yi zina, farko ba kawai zai ce a zo a yi tufin alatsi ne ba, a'a, Alƙali zai kira mijin ya masa nasiha, ya masa nasiha, ya masa nasiha, ya ce ka ji tsoron Allah fa, kada ya zama wani abu ne raba ka da ya haɗa ka da matan nan fa kai su kuma irin wannan sharrin fa, ka raba auren ka da kuma ka hana wani auren ta. A yanzu duk wanda ya saki mata aka ce maka mijinta ya kama ta da kwarto suna zina, kai za ka zo ka aure ta ne? Ai ba za ka aure ta ba. Yi alƙali ya dan jijjama kunne haka, ya gaya maka ka ji tsoron Allah, kar wani abu ne haɗa ka zo ka sa ta a cikin fitina kaza. In ya gama da kai sai ya kira ta, ya ce biyar Allah, kin ga mijinki ya zarge ki da kaza. Mijin mutumin da ya riƙi mata miji mace a matsayin matarsa ta aure ba zai mata irin wannan zargin ba sai idan abin ya tabbata. In har da gaske ne abin ya faru, ki ji tsoron Allah, ki tuba, ki koma ga Allah. Alƙali ya musu wannan tukunna. Sannan idan kowa ya ce a miji ya ce wallahi alƙali na ganta, mata ta ce ƙarya yake bai ganni ba, to yanzu alƙali ce to shikenan, kai miji zo ka fara rantsewa. Miji sai rantse guda huɗu, ya yi tsinuwa ta biyar. Ita ma matar sai ta rantsuwa guda huɗu, ta yi neman fushin Allah ana biyar. Sannan alƙali duk lokacin da ya zo magana akan tsinuwa, namijin in ya zo ya yi na huɗu, na biyar zai ce tsinuwa Allah tabbata akai na shar na mata ba, alƙali zai sa a rufe bakinsa. In yayi wallahi na ganta, wallahi in yayi in ya buɗe baki zai na biyar, alƙali zai sa a rufe bakin. Me yasa alƙali zai, in aka rufe bakin alƙali zai to ka sani wannan ta biyar din tana da hatsari ma rayuwarka kai, dan tsinuwar Allah kake jawo kanka, kuma azabar lahira ta fi azabar duniya. Da ka kiyaye, ka ji tsoron Allah, kada ka faɗa abin da zai raba ka da aljanna gobe kiyama. Idan har alƙali sa aka sake bakinsa, in ya san sharri yake to zai fasa, in kuma ya ci gaba shi kenan sai a bar shi faɗa. Ita ma hakan nan idan ta zo ta na biyar ɗinta za a rufe bakinta. In har alƙali ya ƙara ja mata kunne ta ga za ta wuce, shi kenan sai a bar ta wuce. Sannan idan har mata ta kirantsewa bayan miji ya rantse ta kirantsewa, za a mata bulala, za a jefe ta ne har ta mutu. Idan kuma shi mijin ne ya ƙi ƙarasawa, to shi kuma za a masa hukuncin bulala 80, hukuncin ƙazafi. To sannan me yake kan wanda suka yi li'ani? Miji da mata sun yi li'ani. Yanzu ga miji ya gama rantsuwarsa, mata gama rantsuwarta. In suka gama rantsuwarsu, ya yi biyar, ta yi biyar, akwai wasu abubuwa da suke kansu. Na farko shine yanzu ba wanda za a wa haddi a cikinsu. Ita ba za a mata haddin mata wai ta yi zina ba, shi ba za a masa haddin kazafi ba. Abu na biyu shine ita matar da ta tsaya ta yi wannan rantsuwoyin ta kare kanta, ba a yadda ba kuma wani ya kuskure sake ci mata mazinaciya, haramun ne. In yanzu ka kalle ta ce ta kwartuwa kawai mazinaciya, to yanzu kai alƙali sai ma bulal 80. Me yasa? Saboda ta kare kanta, kuma ta hada da Allah, kuma ta nema fushin Allah in ta yi. To yanzu ba a yadda wani ya ƙara kallanta kuma ya ci mata mazinaciya ba, saboda ta kare kanta. Idan ta haifi yaro, ba a isa a cewa yaron ta ɗan zina ba, ba a isa ba, saboda ta kare kanta yi. Duk wanda ya kalli ɗanta ya ce masa gafara can ɗan shege kawai, to yanzu a masa haddi na ƙazafi. Kuma na ganewa? Wannan shine maganar jumhur. In dai ta kare kanta, to babu wani kallanta kuma da zina yanzu. Sannan daga lokacin alƙali zai raba tsakaninsu, babu aure tsakaninku har abada. Kada ka ce to shikenan kun gama li'ani, mun gama, mun gama, to alƙali to sweetie zan koma gida kuma. Sweetie a ina? Kun yi li'ani? A babu sweetie yanzu, aure kai da ita ya rabu har abada. Ne Umar dan Khattab ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani li'ani tsakanin wata mata da mijinta, duka su yan Madina ne. Da Annabi ya gama sai raba tsakanin su, ya ce har abada babu aure tsakanin ku ke da shi, babu aure. An gane? Akwai wani kes da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wani miji ya zo ya yi li'ani shi da matarsa. Da bayan aka gama tsinuwa tsinuwa sai ce ka zabtu alaiha ya Rasulullah. Ya ce wallahi ya annabin Allah, magana ta Allah, magana tsakanin da Allah, Wallahi matan nan sharri na mata. Annabi sharri kuma sharri na mata. In da haka yanzu annabi ya za a yi, zai yi mu kuma mu ci gaba da zama? Annabi ce a'a, ba zai yi ba. Sai ce ya maza Allah, na sake ta saki uku. Sai maza Allah ya ce a'a, to ai dama ko baka sake ta ba ma tsinuwar da kuka yi ya raba auren ku. Kaga amma shi wannan yanzu ya tsorata, ya zo ya tabbatar da cewa sharri ya mata, ya ƙara wanke ta. Ba kai ba ita har abada. Wannan shine maganan Sahl ibn Sa'ad, yake cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gudana tun daga zamanin manzon Allah har zuwa yau, cewa tsakanin wanda suka yi tofin alatsi ne babu aure tsakanin su har abada. Sannan idan har miji yayi wa matarsa li'ani, in har ya biya ta sadaki kuma ya taɓa tarawa da ita, to ba zai karɓi komai a sadakinsa ba. Idan kuma bai taɓa tara da ita ba, hakan nan ma ba zai karɓi komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yayi li'ani tsakanin wasu ma'aurata. Annabi sai ya ce hisabu kuma ala Allah ahadukuma kazib. Manzo Allah ya ce sakamakon abin da kuka aikata yana wajen Allah, ɗayan ku dai na san me magaryaci ne. La sabila laka alaiha. Manzo Allah ya ce babu kai babu ita, an raba kurau. Sai mutumin sai ya ce ya manzo Allah, to sadakin da na bata fa? Annabi sai ya ce la mala laka. Annabi ce baka da kuɗi ko naira da za ta miyar maka. In kunta sadaqta alaiha, in har gaskiya ka faɗa dama ta yi, fa huwa bimastahalalta min farjiha. Annabi ya ce tara wanda kai da ta a baya kamun ka ganta da kwartan ka tara na kuɗinka. Wa in kunta kazabta alaiha, in kuma sharri ka mata dama, fa zalika ab'adu laka. To ai yanzu wannan sharrin da ka mata shi ya ƙara tabbatar da ci kuɗin ta ma ai. Yanzu sharrin da ka mata ya sa ba za ta mayar maka kuɗin ba, saboda ai sunan da ka ɓata mata kadai ya kai a ce ba za ta mayar maka kuɗin ba. Annabi ce ba kai ba ita. Sannan duk matar da aka yi li'ani tsakaninta da mijin aka raba, mijinta daga lokacin ba zai ba ta ciyarwa ba, ba zai ba ta wajen zama ba, ba shi babu ita. Daidai yake da ya saki da saki uku, ba ciyarwa, babu wajen zama. Sannan ɗan da za ta aiko zai dinga amfani da sunan mamarsa ne. Umar Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi yayi li'ani tsakanin mata wata mata da mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kore dan ma'uban, Annabi sai sadar da dan ga mamarsa. Da haka idan sunan mamar yaron Aisha, sai a dinga cewa Abubakar Aisha. Za a sa shi a makaranta, me sunan? Sai a ce Abubakar Aisha. Ya Abubakar Aisha, sai ce kai kuma dai makaranta ka rubuta mana. Me sai ka ji dalili? Ai daga cikin bai ba a ce sai an kai dai ka rubuta Abubakar Aisha kawai. Da shi da dan zina. Mace ta haifi ɗan ta nemo yaro a layi, ita ma hakan duk sa shi a makaranta kawai su taɓa sunan ta, ba da sunan babanta fa, dan ba ai babanta ai babansa ba ne ya ko sunan kaninta wani yayin da duk ba ta sa ba, sunan ta za ta sa dan a ko a ina aka gani lokacin da yake primary a gane cewa dan shege ne. In ya je university ma an manna result ɗinsa ya ci AAA, GPinsa 4.9, a gane dan shege ya ci 4.9, saboda sunan shi da sunan mamarsa ne a wajen. Dan li'ani ya ci eh mana sosai. Yaron ba za ka taɓa sa da shi ubansa ba, duk wanda ka haɗa suna da shi ka kana cewa wannan fa babanka mahaifi ne. Allah ya ce uduhum li abai wa aqsadu inda Allah. Sannan idan yaron ya girme tara dukiya, gashi dai an yi li'ani tsakanin babansa da mamarsa, amma da Allah ya sa ya girma sai ya zama mai arziki. Ba yanzu wannan baban shi da ya tsinuwa da uwarsa din ba zai lallabo ba, ba zai lallabo ya ce to kai yaro ka san sha'anin a ba zai lallabo ba. Duk abin da yaron ya tara ya mutu ya bari, matuƙar bayi da mata, matuƙar bayi da ƴaƴa, mamarsa ce gaba ɗaya za ta kwashe. Idan mamarsa ba ta nan, iya dangin mamarsa ne kaɗai za su gaje shi. Kaga ita ba ta ce ba ɗanta ba ne ba ko waye haife shi inda ita ba ɗanta ba ne, ita kaɗai za ta gaje shi, ita da ƴan uwanta. Idan miji ya zo ya yau matarsa ƙazafi, sai ba je gaban alƙali ba, an gane shi da matarsa a ɗaki ya zarge ta da ta yi zina, ya ce wancan na ganki da wani faɗa zunnan kaza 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 kaza, kuma na ga abin da kuke yi, da haka dama she ke mazinaciya ce. Shi da suka yi wannan abu a ɗaki, kaga yanzu ya zarge ta ta yi zina ba, amma a ɗaki suka gama, ba a je gaban alƙali ba. Ibrahim an-Nakha'i yake cewa idan har ba su je gaban alƙali ba, a ɗaki suka yi, to har tana na matsayin matarsa. Me yasa? Saboda ba wanda ya ce wai dan ka ga matarka da wani yana fasikanci da ita wai aurenka da ita ya lalace, ba wanda ya faɗi wannan.
Babu wannan ba cewa ake wai ka zargi matar kama auren ku ya mutu ba. Wannan ba wanda ya faɗi shi. Wai daga ka ga matar ka da wani auren ku ya mutu ba gaskiya ba ne. Akwai hadisi na cikin Sunan Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya zo same shi ya ce, ya Rasulullahi, matata tana yawon banza, na tabbatar da tana zuwa ta yi yawon banza, ta yi zina, ta yi kaza kaza. Annabi sai yake cewa ka je ka mata nasiha, ka tabbatar da tubanta. Ya ce, manzo Allah, zan iya zama da ita? Annabi ya ce, ka je ka yi abin da saka. Ya zo ya mata nasiha, ta tuba, ta yi nadama, ta tabbatar da nadamarta. Ya ce, manzo Allah, yanzu ya auren mu? Annabi ce, ku je ku sayar zama da auren ku, auren ku yana nan. Dan wai ta yi zina, ai ba ce auren ku ya rabu ba, amma tunda tuba ta ya riga ya bayyana. Shi yasa ko matar aure, abin da annabi ya faɗa, in ta yi zina ta nemo ciki, kai miji baka kora cikin ba, to da ɗanka ne, ko da yayi kama da makwabcinka. Eh, da shi da makwabcinka kamar raba kunu, kamar wannan kes ɗin da muka yi ba. To ɗanka ne, in dai matuƙar ba ku yi li'ani ka kore yaron ba, to ɗanka ne. Shi sa manzo Allah ya ce alwaladu bil firash, ɗa ne na ubansa ne. Shi kuma wannan kwartan sai a ji a neme shi a masa haddi, amma da ɗanka ne tunda baka kore ba. In ka kore shi da yake barin da haka idan miji shi da mata suka yi abin su a ɗaki, abin bai je ga alƙali ba, ba li'ani ba ne. An gane? Ya zarge ta da zina, ta kare kanta, a ta tabbatar eh haka ne na yi wallahi, to amma ta tuba, ya ta tuba, tuba ingantacciya ce, to shikenan ba matsala, na yafi miki, amma kar ki sake, shikenan sai zama auren su babu komai. Kawai abin da ake so a duba shine ya zama babu ciki.
Ɗora wa matarsa Ƙur'ani ta irin wannan.
Eh, wasu na ba da Qur'ani idan miji ya zargi mata sai bata Qur'ani ƙwarai da gaske. Idan miji ya ce wa matarsa, na aure ki ba same ki budurwa ba, kinan kaga ta dan yi yawo a layi ba. Malamai suka ce idan har lam yaqsud annaha zanat fala hadda wala mula'ana. Idan har ba wai yana cewa ban same ki budurwa yana nufin ta yi zina ba ne, kuma ba li'ani ya nufata ba, to babu komai a auren su, ko auren su yana nan. In har yana nufin ta yi zina a layi ne, to yanzu ya mata kazafi. In har yana nufin a gidansa ta yi zina, to yanzu a nan yayi za su yi li'ani in har kesin ya je gaban alkali. An gane? Saboda budurci na tafiya ba da saduwa ba. Ai Ibn Baz ya jiro abubuwa da yawa da budurci yake tafiya. Yace idan mace tana tsaye yanzu haka, sai wani abu ya tsorata ta, in ta yi mummunan tsorata, budurcin tana kawwa. Idan ta zo ta gidansu, Allah sarki, babu wadata, ba za a iya sayar mai moye ba ma, sai zama take zuwa ta ɗebo ruwa, sai aka cika mata kaflas na fenti da ruwa, kawai sai aka ɗaura mata ta wani nauyin kaflas yana iya buɗa ta. Jinin al'ada mai tsanani yana kawar da budurcin mace. Wani bawan Allah saurayi ne, bai taɓa aure ba, sai aure ta budurwa, sai ya same ta ba mace ba. Kun gane? Kenan budurcin ya kawo. Sai ya ce mata, biyar Allah, ya haka? Ta ce, ya kuwa? Ta ce, na same ki ba budurwa ba. Ta ce, kai ya kai ka sani, tunda ka baka taɓa yin aure ba. Eh, shi buduru, ita budurwa, shi saurayi, wai ya zo bai same ta budurwa ba. Ya ce mata, ya haka? Ta ce, ya kuwa? Ya ce, to na gana ba same ki ba. Ta ce, ya kai ka sani, tunda ka baka taɓa yin aure ba. Da haka sai a yi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan yaskut, ka ja baki kai shiru, ma in yi shiru. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wani tambayan cewa wai yaya mutane za su san a ina za a taru a ranar da Allah zai tara halittarsa? Wa ya gaya maka sai ka san wajen? Annabi ya gaya maka a Sham za a taru, Siriya kawai, garin Bashar al-Assad. Daga nan in ka ji fifirifi ka yi Siriya gashin garin Bashar al-Assad. Annabi ya ce ma baka san hanya ba, manzo Allah ya ce akwai wuta nar, hadisi na cikin Sahih Muslim, wuta ce za ta taso daga gabas, daga yammacin duniya za ta taso, za ta kora mutane filin. Da haka in ma baka sani ba, wuta za ta kai ka. Fatar da hankalinka. Subhanakallahumma rabbana bihamdik.